Daga yau kowa zai gane abin da ke cikin Bukhari, wallahi tallahi ba maganganun manzon Allah bane, amma sai dai in baka yi niyyar gane ba za ka gane shi Bukharin damfara yi.
To.
Shi Bukhari dan damfara ne, ba ni daga yau kowa ya gane, kowa sai ya gane Bukhari ya yi damfara. Duk wanda ke da Sahihul Bukhari don a daga shi haka yake Bishir kwamfuta gashi. Duk wanda ke da Sahihul Bukhari ya ɗauko shi don Allah, ya ɗauko Aljuzu'u Sani, jizi'i na nawa?
Na biyu.
Jizi'i na biyu, hadisi na 2916. Ai kun ce shi Bukhari hadisan manzon Allah, maganganun manzon Allah ne ciki, haka kuka ce ko? To mu batta, mun yadda maganganun manzon Allah ne, za mu biya Bukharin gaya wannan hadisin na cewa manzon Allah ya rasu ya bar bargonsa jingina wurin Bayahude, da shi nike so kowa ya maido hankalin shi. Sha aka yi tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya rasu, amma wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi, wato bargon shi yana ya bada shi jingina wurin Bayahude, kuma bisalasi na sa'an min sha'irin, ya an so kwanon sha'ir 30, kama a ce kwanon masara 30 shi aka bashi sai ya bada bargon shi. To tunda kuka ce maganganun manzon Allah ne, shi tunda ya rasu ne ya bar jingine, to waye faɗi magana? Shi ai rasuwa ya sai aka ɗauko magana ake faɗi ko? To waye faɗi magana? Ai sannan ya rasu.
Ƙwarai ko.
A'a, ba ku gane karatun ba. Ba ku gane ba har yanzu. Tambaye shi ne, ai an ce wannan hadisin ga yanan, ga lamba shi na faɗi, lamba hadisi shine 2916 a cikin Bukhari, Almujalladu Sani. An ce annabi ya rasu ya bar bargon shi jingina wurin Bayahudi. To tunda an ce maganganun manzon Allah ne, ga hadisi an kawo, to waye kawo hadisin? Ai nan ya rasu aka yi magana.
Ƙwarai ko.
To waye kawo magana aka jita? Ita dai wannan magana cewa tufiya Rasulullahi, manzon Allah ya rasu, ai kalma ce ta hadisi. Wa dir'uhu, bargon shi, marhunatun, yana jingine inda Yahudi, wurin Yahudi. Wannan kalmar waye faɗe ta? Shi ai manzon Allah sannan ya rasu, ba da labari ne ake bayan ya mutu. To waye faɗi magana?
Haka ne.
To ya zaka ce min Bukhari magana ce ta manzon Allah ya ɗauko? Wallahi kwaso wannan surutun kawai, tunda dai ga ya cewa ya annabi ya rasu ya bar bargon sa wurin Bayahudi. To da ya rasu wa ya zo yana furta ita wannan magana? Tunda in na karyata ta, na karyata manzon Allah. To ai ya rasu ne ake bada labari.
Ƙwarai ku.
Ya rasu ya bar bargon sa wurin jingina. To wa ya faɗi wannan magana? Shi Buhari dan hora koyi, wallahi ya danhwari duniya ba a gane ba. Ai shi yasa ake ce ma wai ka ba aiki da hankalinka. Wai ya za a yi Allah ya man abu ka ce ka in aiki da shi? Wai a addini yanzu Allah da ya man ido ne, yanzu Allah da ya man ido sai ka ce in ba kallo da shi?
Baiwa.
Allah da ya man hannu sai ka ce in ki aiki da shi? Allah ya bani kyautar ƙafafuwa sai in ki aiki da su? To ya Allah zai ban hankali ka ce wai a addini ba zan riƙa sa hankali ba? Hauka zan sa? Allah ya ce ma fata biru ya ulil absar.
Ƙwarai ku.
Akwai inda ya kamata a sa hankali ma kamar addini, wanda in an je lahira zuwa ɗaya ne ba a dawowa.
Ƙwarai.
Dole in sa hankali, Allah ya ban shi dan yin aiki da shi.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce ma mahaukaci ma hukunci ya sauka kan shi. Ashe dole kai aiki da hankalin da Allah ya baka.
Ƙwarai ko.
Me yasa ake cewa afala ta'qiluna, dan me ba ku hankalta? Ni na so wannan hadisin dan Allah duniya ta dawo kan shi. Hadisi ire-iren su suna nan cikin Bukhari Birjit. Hadisi ne ga lamba shi, an ce maganar manzon Allah ce, amma sai aka ce manzon Allah ya rasu ya bar bargonsa jingina wurin Bayahudi. To waye ba da labarin tunda ya rasu ne? Ita wannan magana ya ake ta zama ta annabi tunda ya rasu ne ake ba da wannan labarin?
To.
Ni renin hankali ke ban su wallahi. A rena man wayo da hankali na kirikiri, wai mutum zai rena man wayo ce wai maganar manzon Allah ce ciki, bayan ga an ce ya rasu ya bar bargonsa, to waye ba da labarin tunda ya rasu ne ake ba da labarin?
Ajan nukura ne da annabci da Allah ya ba Annabi Muhammadu.
Gaskiya gaskiya akwai alama.
Sun yi sake shi, Allah ya sa ya kai gaci, to tunda baya raye bari su zo su damfari al'umma, su tsawon saƙon da al'umma su ibada da shi, su kawo musu buƙatar da musulunci.
Tunda wannan magana ai abin jinjinawa ce, cewa to shi wa ya bashi umarni ya zo ya ɗaga ya ce lallai a je a yi ibada, in ma an samu matsala a ci kwala shi lahira.
Duk wannan shi lahira bayan ga abin da Allah ya aiko da shi, da kuma kaga saboda damfara wai harami ya zo ya daga, tunda annabi Allah ya aiko shi a sunan Maka, to shi ma ya zo harami.
Wannan abin dubawa ne ƙwarai da gaske.
A duk mai hankali ya kamata ya tunani.
Kuma wannan magana ma wajibin mu yanzu mu dawo da ita.
A gaskiya.
Yawa, a sake mangararta, saboda ai cewa a zo a ɗaga abu dai a harami mutum ya ce
Harami, to ya ba shi umarni?
Shine babban abin dubawa.
Wai kuma gashi addini ne, ai wani ba daidai ba ne aka ji lahira cika kwalance kamar Allah mutum biliyan nawa ya waye hannu wani zai taɓa shi?
Babu.
Mutum biliyan nawa ya hallakar da Bukhari da Muslim, duk za su kai shi su ci kwalar shi.
Matsala ce katuwa.
A kai, wannan damfara ce da Allah. Ai tunani tunani.
Ai yanzu ga magana za mu dawo da ita.
A gaskiya, gaskiya shak, gaskiya Allah ya saka da alheri.
To illa Masha Allah. Na farko wanda ya bugo waya yanzu, Alhaji Alin Aibi daga Abuja. Wato maganar da ya kawo shine akwai maganar da Sahihul Bukhari wanda muka kawo cikin Tadribin Rawi, safi na 52, wanda ya ce wato ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ka'annani waqifun bayna yadayhi wa bi yadi mirwahatun azubbu anhu. Yace fasa'altu ba'd al-mu'abbirin wa huwa allazi faqala anta tazubbu anhu al-kaziba fa huwa allazi hamalani ala ikhraj al-jami' as-sahih. Shine abinda wannan bayani yace, cewa wai nayi mafarki ga annabi ina mashi firfita, shine azubbu anhu. To dalilin wannan mafarki da nayi, yana nan Tadribin Rawi shafi na 52, yace sai na tambayi wato masu fassarar mafarki, malaman tsubu, sai suka ce kai annabi zaka ba kariya. Wai wannan magana yace dalilin haka wannan mafarkin kawai yasa ya rubuta Sahihul Bukhari. To rubuta shi shine, bari ku ji bayanin dan kada in riƙa faɗa da baki ku ce na yi fassara da na ga dama. Bari malamin ku wanda kuke ji da shi sai ya fassara maku, sai kuma mu biyo da tambayar da Alaji.
Ce asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari.
Ku saurara ku ji da kyau.
Ce asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari, mafarki yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, ke kuma yazo yana kaɗe wa manzan Allah kura. Kura tana hawa kan annabi, yana kaɗe mashi, yana kaɗe mishi. Sai ya je gurin malami, sai ya gaya mishi. Malamin da ya saurari Bukhari ya ji lalle abin da ya faɗa ɗin nan wannan mafarkin manzan Allah ne, ba hayaniyar ba aboga su a halamin bane. Sai ce to Ismail, ka dage da karatu, ka zage wurjanjan, Allah na nunawa cewa kai za ka tare wa manzan Allah ƙarerayin da za a yi masa a cikin hadisansa. Wannan shine dalilin da ya sa Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya zage ka'in da na'in yana karatun hadisi. Ya sa ranar da ya gama karanta Sahihul Bukhari, jama'a, aka ce idan Bukhari ya karanta hadisi, ya gama bincike, ya gama taluƙwaƙwaf, sai ya tashi yi salatul istikhara, ya roki zaɓin Allah: ya Allah, wannan hadisi ni na gama aiki na akai, duk wani bincike da ya kamata na ilimi, ya Allah, na yi na gama, yanzu ina so in rubuta shi a wannan littafi. Ya Allah, in hadisin nan daga annabi yake, Allah ka bani ikon rubuta shi. In ba daga annabi yake ba, Allah kar ka bani ikon rubuta shi. Aka ce sau da yawa idan ya kwanta yayi bacci, sai a gaya masa wannan hadisin ba manzon Allah ne ya faɗa ba. In ya tashi kawai sai ya jefar da hadisi, sai ya tafi na gaba. Da haka fa ya tara wannan littafin ba jama'a. Yasa ranar da ya gama rubuta shi, ɗaukar sai ya je tsaya tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, ya ce ya ku dandazon al'ummar musulmi, tsakiyar Ka'aba ana ɗawafi, kowa ya juyo ya kalli Bukhari, ya ce ku ɗauki wannan littafi ku je ku bauta wa Allah da shi, ranar tashin alkiyama ku ci kwalata a gaban Allah ku ce ni na saka ku.
To wannan abun shine abun da wanda ya bugo waya yake tambaya na cewa to shi tunda mafarki ne har ma ya rubuta littafi a mafarki, wa ya ba shi izini ya je ɗakin Ka'aba ya ɗaga ya ce kowa ya zo ya bauta ma Allah da shi? Kaga wannan kishi ne da Annabi Muhammad. Daga mafarki kawai sai ka je Ka'aba ka kira kowa ka ce lallai a je a bauta ma Allah, kuma ka ce in an samu matsala ma lahira a ci kwalarka. Shine ake so a ji me amfanin cin kwalai a lahira tunda da za ku ta yi wuta.
Gaskiya ne.
Me zai amfanar maka? Kuma ina kwala take lahira? Ba za a rena ma wayo ba. Yanzu ku a wannan igiyar ruwan kuka yadda kuke bin wannan littafin ku ta lahira a haka? To ba da masussuka ba.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi ni kan ban da Eh, wannan walawala ce.
Haka yake. Mu ma ba da mu ba.
Eh, Allah shi kare mu.